Sai na ga Umar Mai Sanyi kashi na 9. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Hannu ya saka ya janye mata hannunta daga kumatu. Ɗago kai ta yi ta kalle shi, sannan ta sauke ajiyar zuciya. Suhaima, ya kira sunanta a tsanake. Bata amsa ba, amma ta tsaida idanunta akan kyakkyawan fuskarsa. Mene yake damunki? Babu komai, ta bashi amsa a taƙaice. Ta ya zai zama babu komai bayan kin zauna a nan kina tagumi? Ina tsoron kar a raba ni da kai. Kina tunanin har akwai wanda zai iya raba mu? Jasmine, ta ambata tare da saka hannu ta goge hawayen da ya ziraro mata. Janyo ta yayi jikinsa gami da shafa kumatunta. Ina tare da ke har abada, idan kin ga mun rabu to ke ce kika guje ni. A'a, ina son ka yaya Fu'ad. Ina ji a raina kamar ba zan ma iya rayuwa babu kai ba. Amma tun yanzu na ga nadama a idanun Jasmine, kuma ina tsoron kar Abu ya ce ka aure ta tunda da aure a tsakaninku. Ba zan auri Jasmine ba, da ke zan zauna Suhaima. Kar fa ki manta Jasmine ita guje ni, ta ce ba za ta dawo ba sai mun auri juna. Kai kawai ta gyaɗa, ki kwantar da hankalinki, ni naki ne ke kaɗai. A baya na so Jasmine, amma a yanzu ke kaɗai nake so. Ƙara tura kanta ta yi a ƙirjinsa, tana shaƙar ƙamshin daddaɗan turarensa, shi kuma a hankali yake ɗan shafa bayanta. Gefe guda na zuciyar shi kuma yana hasko masa fuskar Jasmine a gaban Abu tana ƙaryata Suhaima. Ƙara kallon bidiyon yayi a karo na babu adadi, ya sauke ajiyar zuciya a lokacin kuma aka yi knocking ƙofar. Yes, ya furta. Turo ƙofar aka yi sannan aka shigo. Fahad, ka ƙaraso kenan? Eh, wanda aka kira da Fahad ya faɗa tare da zama a kujerar da ke cikin ofis ɗin. Ka ga bidiyon da ya zama topic of the week ko? Eh, na gani. Yanzu haka ma shi nake sake gani. Na ga mutane suna ta reposting. Ya zama top bidiyo da ke trending a wannan satin a faɗin social media. To amma Umar, kai me kai? Ka nemi namban da aka kira? Ko ɗazu na sake trying amma ban same ta ba. Namban sam ba ta tafiya. Ni abin da ke bani mamaki shine, na san duk wanda ya zo ganin wani masoyin shi yakan fito ya yi magana cikin farin ciki. Amma ita na ga tana kuka, da alama akwai matsala fa. Wace iri kenan? Ta ya mace kawai za ta taho ta ce ta zo ganin ka? Kana ganin kamar ban kai a ganni ba ke? Ka kai haka mana a matsayinka na the most popular blogger. A'a, ni dai ban ce ba. Yanzu dai ba wannan ba, ya za a yi mu ga yarinya? To ai number a kashe. Ni dai kawai na yanke hukunci ko ma wace ce zan yi bidiyo na saka a page ɗina. Sannan zan ce ta min magana ta email ɗina. Dariya Fahad ya yi sannan ya ce hakan ma ya yi, amma gaskiya 'yan matan yanzu to me suka yi 'yan matan? Ƙarfin hali mana. Allah sarki, gaskiya akwai tausayawa a lamarin, musamman ita da ta zo daga wani garin. Haka ne kam. Sun ɗan taɓa hira kaɗan kafin ya miƙe ya ce wa Fahad zai gabatar da wani aikin. Idanunta jajir sun kuma kumbura saboda kuka da ta sha. Biyu babu, ta furta a ranta sannan ta miƙe daga gadon ta nufi toilet. Sai ta wanke fuskanta sosai sannan ta fita falo. Ji ta gabanta ya yi mummunar faɗuwa lokacin ta ga Fu'ad tare da Abbu a falon Abbu. Dan dai kawai ta riga ta shigo ne, amma da ba za ta ƙarasa ba. Jasmine, Abbu ya ambaci sunanta lokacin da ta durƙusa a gabansa. Abbu, ina yini? Lafiya lau, ya amsa cikin sakin fuska. Bata kula Fu'ad ba, kuma bata ƙara kallon ko inda yake ba. Abbu, dama ina so ka bani dama in je asibiti, bana jin daɗi. Tun yaushe, kuma me yake damunki? Ni ma ban sani ba, shi yasa nake son na je a duba ni. Amma ai da kin kira dakta ya zo har nan ya duba ki. Har yanzu babu waya a hannuna fa. Ayya, ai ban san babu waya a hannunki ba, amma ina ganin bara mu je a duba ki sai kuma a samu ki sayi wayan ko? Abbu, da ka bari na kai ta, tunda kai ma ba lafiya ne da kai ba. Jin haka ya saka ta kalli Abbu ɗin, kafin ma ta yi magana sai ga Mamma ta shigo. Zama ta yi akan kujeran da yake, sannan ta ɓallo magani ta zuba ruwa glass cup ta miƙa masa. Bayan ya sha ya kalli Jasmine ya ce, kar ki damu ‘yata, ki je ya kai ki.
Idanunta ƙyar a kan shi, ji ta gabanta na faɗuwa. Abu, me yasa ba za ka je asibiti ba? Ai ina zuwa za su bani gado, ni kuma ba na son kwanciyar asibiti sam. Abu, Jasmine ki je ya kai ki. Daga nan ya biya ki zaɓi waya. Akwai kuɗi a hannunki ko? Tuni hawaye ya wanke fuskarta, ta miƙe kawai ta fita. Ɗakin ta koma, ta haye gado ta fashe da sabon kuka. Ta ɓangaren Fu'ad kuwa yana cikin motarsa yana jiran fitowarta. Kusan mintuna 20 ya shafe a ciki, sannan ya fito ya nufi cikin gidan. Da Mama ya ci karo a falo, tana ƙoƙarin nufar kicin. A'a Fu'ad, kana nan ashe? Eh Mamma, dama Abu ne ya ce na kai Jasmine asibiti. To kuma na ga har yanzu bata fito ba. Rabu da ita, kai tafiyar ka kawai. Na rasa me yasa take wa Suhaima baƙin ciki, kuma idan ta ce ƙuncin nan za ta yi, to wallahi zai kashe ta ne a banza. Furucin Mamma kuwa jin su yayi wani iri. Ya cake a gurin, ya kasa motsawa. Ka gaida Suhaima, ta faɗa tare da wucewa. Kallon side ɗin Jasmine yayi, sannan ya wuce kawai ya tafi. Sai ya ji kawai ba zai iya barinta ba, don haka ya dawo ya nufi ɗakin nata kai tsaye. Karo na farko a rayuwarsa da ya shiga bedroom ɗinta. Tun daga bakin ƙofa ya ji tana ta amai. Da sauri ya tura ƙofar ya shiga. A tsaye ya tsaya har ta fito daga toilet ɗin. Me ya kawo ka nan? Ke nake jira mu je asibiti. Ba zan je ba. Ko ana dole. Sai na koma na faɗa Abbu. Gashi kina ta amai amma kin ƙi yarda na kai ki asibiti saboda wata tsana da kike min ta gaira ba dalili. To tunda ka gane haka, ai sai ka fita daga harkata. Ka daina involving kanka a cikin abin da ya dangance ni. Dole ne saboda bayan Abbu da nake gani a matsayin mahaifi, ke kuma a matsayin ƙanwa nake kallon ki. To ba zan je ba. Shikenan, bara na je na faɗa masa. Har ya kusa ƙofa ta yi saurin cewa dakata. Tsayawa yayi sannan ya juyo yana kallon ta. Yana tsaye ta nufi closet. Ta ɗauko gyalenta ta kalle shi sannan kawai ta wuce, shi kuma ya bi bayanta. Tana daga tsaye tana ƙarewa gidan kallo. Suhaima da ta fito daga bedroom ta ɗan yi murmushi ta ce, a'a, Ruki ce a gidan namu? Bismillah. Kin ga malama, ba zama ne ya kawo ni ba. To fa, Suhaima ta faɗa gami da zama kan kujera. Ai ya kamata ki zauna ko ruwa na kawo maki. Suhaima, ba zama ne ya kawo ni ba. Na zo ne na sanar da ke cewa yanzu kina jin kin ji daɗi, kina ganin kamar kin ci nasara ba? To ki sani wallahi sai kin yi nadama. Nadama ba ta tare da ni, sai dai ƙawarki wadda har yanzu a cikin nadama take. Naki wasa ne yarinya, kuma na lura zaƙewarki ta yi yawa, banza mai ƙwace wadda ba ta ramin kanta. Miƙewa ta yi cikin ɓacin rai ta ce, ya isa haka Ruki, ba zan lamunci ki zo har gidana ki na ci min mutunci ba. Mutuncinki ai an gama cinye shi, dan babu ko ɓarɓishinsa, sakarai kawai. Tana juyawa ta fita. Rai ɓace take kallon ƙofar falon. Lallai ma yarinyar nan ta yi bala'in raina mata wayo. Mu zuba mu gani, ta furta. Gaskiya sai mun ba ta gado, Dakta ya faɗa yana kallon Fuad. Ita kuwa Jasmine da mamaki ta ce, gado kuma akan me? Kina buƙatar hutu Jasmine. Kallon kanta ta yi sannan ta kalle shi. Ni babu abin da nake buƙata, kuma lafiya ta ƙalau. Eh, duk da haka ki yi haƙuri, ruwa za mu saka miki. Da ya ƙare sai kuma ku tafi. Kallon Fuad ta yi sai kuma ta yi saurin kau da kai gefe saboda ta ga ita yake kallo. Dakta da kanshi ya jagorance su zuwa ɗakin. Ɗakin komai neat, ya umarce ta da ta kwanta. Ni lafiya ta ƙalau, ta faɗa muryar ta so calm, ga kuma ƙwalla cike da idanunta. Ki yi haƙuri ki kwanta Jasmine, ba zai daɗe ba za mu tafi. Kina buƙatar hutu. Fuad sai lokacin ya yi magana. Ita kam bata iya cewa komai ba. Gadon ta hau ta kwanta tare da kallon dakta ɗin. Tana gani nurse ta shigo ta kawo syringe da drip aka saka. Ya fasa wani magani ya zuƙi ruwan da allurar ya yi mata. Fuad na nan zaune ya ga ta fara bacci. Wayarsa ya ɗauka ya kira Mamma ya faɗa mata halin da ake ciki, dan yana tsoron ya kira Abu dan shi ma ya ga ba wani lafiya ne da shi ba. Mamma ta ce masa za ta zo amma shiru babu ita. Tashi ya fita zuwa motarsa, yana zama kiran Nasir ya shigo. Hello Nasir, ya ake ciki ne? Shine abin da ya faɗa lokacin da Nasir ya ɗaga wayan. Na je gida matarka ta ce mini ka fita. Kana ina ne?
Wallahi gani a asibiti. What? Waye babu lafiya? Jasmine ce Abba ya saka na kawo. Jasmine kuma? Well, Suhaima na gida? Kaga, ni dai kada ka fassara ni. Fassara kuwa ai tuni na yi maka, amma dai bara na zo asibitin. To amma me zai saka jininta ya hau? Bayan ka ce min lafiya lau ka zo asibiti. Nasir ya tambaya yana kallon Jasmine da ke kwance kan gado har lokacin bacci take, don ruwan da aka saka mata bai ƙare ba. Ai ka san bata cika burin nata ba. Don ko da ta je Kano bata ga mai sanyi ba. Maybe abin da ke damunta kenan. Wannan wace irin makauniyar soyayya ce? Banzar soyayya dai. Wallahi ba dan Abu ba da babu yadda za a yi na kawo wannan yarinya asibiti. Dan ji nake na tsani. Da sauri Nasir ya rufe masa baki. Haba, kar ka ce haka. Ai ba a tsanar mutum sai dai a tsani halinta. Janye hannun shi yayi sannan ya ce, ya za ka hana ni faɗar abin da ke raina? Dan Allah kar ka ce haka, babu daɗi kalmar. Ba za ka gane yadda nake ji a kanta ba. In ba dan Abba ba, ba ma zan kawo ta ba. Da akwai abin da zan yi dan ganin na nisanta da ganinta da na yi. Bayan wata ɗaya, tana zaune a ƙasan kafet, Abba kuma na bisa kujera. Me yasa za ki ajiye karatu, Jasmine? Abba, ba na fahimtar komai. Ba na so ka ci gaba da kashe kuɗaɗenka a banza. Shiru yayi na wani lokacin kafin ya ce, ina ita Suhaima? Tana ɗakin Mamma. Da ka ce ni kaɗai kake nema shine ta wuce can. Taso mu je. Jikinta babu ƙwari ta miƙe suka nufi ɗakin. Abu ne a gaba, ita kuma tana baya. Har ya kama handle zai buɗe sai ya saki don jin maganar da ke fitowa daga ɗakin. Na ba Wasila kuɗaɗen ta karɓo maki maganin mallaka. Amma ni sam baki faɗa min cewar daman ƙarya ne ba. Mamma, a lokacin da wasa aka fara don ya karkato da hankalin Jasmine gare shi. Ni kuma na fara son shi, shi yasa na riƙa ɓata Jasmine ina faɗa masa cewa ita da kanta ta ce ba ta son shi. Har leta ɗin ni ne na canza ta, saboda na iya rubutunta. Mamma, wallahi ina tsoron kar asirina ya tonu. Dan na ga ƙawar Jasmine nema take ta raba ni da shi. Ni kuma ina son shi, kuma shi ma a yanzu yana matuƙar ƙaunata. Amma ban taɓa tunanin baki da hankali ba sai yau, Suhaima. Ina uwarki ki ɓoye min wannan abu, to yanzu ta ina zan fara? Mamma, kawai a mata kurciya ta bar garin. Ai wannan zai iya karyewa ta dawo. Kawai da shi da ita zan saka a yi masu farraƙo. Kin ga? Sai kawai ki zauna lafiya. Jasmine hawaye kawai take, ƙafafunta sun kasa ɗaukar ta. Ji ta yi wani jiri na ɗibar ta, don haka ta lafe a bango. Shi kuma Abu ya tura ƙofar. A tsorace suka ɗago kai suka kalle shi. Abba, ina yini? Suhaima ta kai ƙasa tana gaida shi. Hannunta na bisa kai tana ɗan sosawa, alamun sun nuna rashin gaskiya ƙarara. Wato sai da na shigo za ki gaida ni ko? Ya yi maganar tamkar bai ji komai ba. Na ji ka ce da Jasmine za ku yi magana, shine na ci bara na jira ku ku gama tukun. Mamma ta yi saurin cewa, ai ni ma faɗan da nake mata kenan kan dalilin da yasa bata fara gaishe ka ba kafin ta zo nan. Jasmine ce take ce min ta gaji da karatu a Najeriya. Tana so na tura ta can wata ƙasar ta ƙarasa. Ya kalli Mamma ya ce, mene shawararki? Ina ganin kawai ka tura ta can ɗin tunda ta fi so. Ka san shi yaro ba a masa dole, musamman a karatu, sai dai a lallaɓa shi. Haka ne, to shikenan, zan fara shirye-shiryen tafiyar nata a satin nan kawai. Ya faɗa haka ne don ya karkata masa hankali kan asirin da ya ji suna faɗin za su yi. Abin da ya tsaya masa a rai kenan. Ta ɓangaren Jasmine kuwa da ƙyar ta iya jan ƙafafunta ta koma ɗaki. Bathroom ta shiga ta ɗauko roba jik. Bathroom ta shiga ta ɗauko roban jik tare da zama kan seat ɗin toilet. Kallon jarkar take, wata zuciyar na faɗa mata ta sha kawai, yayin da wata na jaddada mata idan ta sha ta mutu to tabbas wuta za ta dawwama. Yamma. Tana kwance a kan gado, ta rungume Teddy tana hawaye har a lokacin. Knocking da ta ji ne ya saka ta ƙurawa ƙofar ido. Ta kulle da key, don haka tana gani aka murɗa amma bai buɗe ba. Jasmine, ki buɗe, ni ne.
Jin muryar Abu ne ya saka ta sauka a hankali. Har lokacin jikinta sam babu ƙwari. Buɗe ƙofar ta yi, ta matsa gefe don ba shi damar shigowa. Jasmine, ya isa haka, ki daina kukan nan. Na miki alƙawarin babu abin da zai same ki. Ki ɗauko gyalenki, za mu je unguwa. Kallon shi take har sai.